شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yace wa tawagitu kathira. Kafin haka, waftarada Allah ala jami'il ibadi al-kufra bit-taghut wal iman billahi. Allah ta'ala ifarlanta wa dukkanin bayansa wato su kafircewa duk wani tagutu kuma su yi imani da Allah. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, bara ya ba shi malam mai littafi Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ya kawo wannan bayani, sai ya kawo fassarar da Ibn Qayyim ya yi wa kalmar tagutu. Ina gani kuma a cikin darasinmu da ya wuce mun yi magana tagutu jam'i ne ko kuma masdari ne na taga yatghi ko yatgha tughyana wa taguta. Ina fata an fahimta, zai zama to masdari ne na taga kenan. Kuma kalmar taga asalinsa wuce iyaka ne. Allah ta'ala ya ce wato innal insana la yatgha, mutum mai wuce iyakar da Allah ta'ala ya azamar ne, ya iyakance. An ra'ahu stagna, idan ya ga kansa yana da wadata. Da shi yasa yawanci mawadata masu sabon Allah ne, masu wuce iyakar da Allah ta'ala ya aza ne, sai dai illa man rahima rabbi, sai dai ko wanda Allah ta'ala ya shirye da su. Sannan kuma kalmar tagutu ya zo a cikin Alkur'ani a gurare da dama. A farko cikin Suratul Baqara Allah ta'ala ya ce faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. A cikin Nisa ya zo wato a gurare kaman guda biyu ko sama da haka, ya kai guri uku wanda nake iya tunawa. Ina fata an fahimta. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi, menene yu'minuna bil jibti. Alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna alladhina amanu wa yaquluna alladhina kafaru haula ahda min alladhina amanu sabila. Ina ba ta fahimta. Kaga gurare da dama ya zo kalmar taghut. To faman yakfur bi taghut wa yu'min billahi, wannan fassarar sa daban. Ina fata an fahimta. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili at-taghut, tana da fassara. Yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Ina fata an fahimta, tana da fassara. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce Walaqad ba'athna fi kulli ummatin, Suratul Nahl kenan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut. To mecece kalmar taghut? To shine sai kawo fassarar da Ibn Qayyim ya kawo. Wa'annan ɗaiɗaikun ayoyin ina ganin shine da abin da muke iya tunawa. Kalmar tagutu da ya zo a cikin Alkur'ani bi ma'ana a kafirce wannan abu. To sai qala Ibn Qayyim, ya ce Ibn Qayyim ya faɗa rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala ya ji kansa. At-taghutu, kalmar taghutu shine ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, abin da bawa zai wuce iyakansa, min ma'budin, ko abin bauta ne, ina fata an fahimta, aw matbu'in, ko abin da za a yi wa biyayya ne, aw muta'in, ko abin da ake, wato ko mabiyi ne, ko abin da za a yi wa biyayya. Idan ka wuce haddin da aka aje ka, misali manzo Allah alaihi salatu wasalam aka ce ka mar biyayya, sai ka ɗauko haƙƙin Allah ta'ala ka ɗaura wa manzo Allah alaihi salatu wasalam, ka wuce gona da iri. Malaminka aka ce mar kama biyayya ga malaminka bisa abin da bai saba wa Allah ba, sai ka je ka bi shi akan wani abu da ya umarce ka wanda sabon Allah ne, kaga ka wuce iyaka. To a nan sai Ibn Qayyim ya kawo abubuwa guda biyar, su ne a matsayin tagutu. Ina fata an fahimta. Na farko sai ya ce, at-tawagit kathiratun, tagutai suna da yawa, amma wa ru'usuhum khamsa, abubuwa guda biyar wannan su ne manya-manyan abubuwa, manya-manyan tagutai. Sauran ƙananan tagutai ɗin suna indiraji ne a ƙarƙashin wa'annan su guda biyar ɗin. Sai ce na farko shine Iblis, la'natullahi alaihi. Shine Iblis, shaidan, wanda Allah ta'ala ya tsine mar ya kore shi a rahamarsa. Dan saboda shi ya yi da'awan mutane, mutane sun mar bauta. Falamma qala shaytan lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Wa ma kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li. Shaidan ya musu da'awa akan ƙarya, su je su bauta wa wani abu wanda yake ba Allah ba, su amshi kiran shaidan. Wato shaidan ya kira su akan su yi shirka, sun yi shirka, sun bi shaidan saboda shaidan, saboda Iblis, saboda aljani yana biya musu buƙata. Na fata an fahimta. Ya je ya sa ƙananan aljanu su cutar da wani mutumin da yake son cutarwa. Shi kuma ya zama bawan shaidan. Dan shaidan ba zai yadda biya maka buƙata ba sai ya sa ka kayi me? Kayi kafirci. To in har wani mutum ko mutum ne zai sa ka kai kafirci, ka bi sa, wani mutum ya zama me? Ya zama tagutu a gare ka. Yace wa man ubida wa huwa radi, duk wanda aka yi mar bauta kuma ya yarda da bautan da aka mar. Wato a ɗauki wani haƙƙi daga cikin haƙoƙin Allah a dangana mar, ya yarda da wannan abin da aka mar, bai hana mutane ba, to wannan mutumin ya zama tagutun wanda ya mar bauta ɗin. Shi kan kansa kuma ya zama tagutu saboda ya yarda da wani bauta da kamata a wa Allah, ya yarda aka mar. Na fata an fahimta. Yanzu misali, cikin abubuwa wanda ba a yi wa wani mutum, wani halitta in ba Allah ba, daga cikinsu akwai neman ainihin wato agaji wanda mutum bai isa ya biya maka ba sai Allah. Kamar misali, mutum ne yana tafiya a cikin mota, taya ta yi bindiga, mota ya fara tambali. Idan ya kama sunan wani Allah, na fata fahimta, wannan wani Allah ɗin ya zama tagutu a gare shi, domin a wannan lokacin Allah shi kaɗai ya kamata ya iya isa ya taimaka mar, ba wannan mutumin ba, ko da kuwa yana tare da shi a cikin mota. Balle ma a ce baya tare da shi, balle ma a ce ya mutu wannan mutumin. Ina fata an fahimta, ko da yana tare da shi a cikin mota, Lokacin da mota tana cikin tumbling, idan ya kama sunansa bai isa ya tsayar da wannan mota ba, inda ya isa da motar bai tumbling ba. Saboda a wannan lokaci idan ya roki wani Allah kowaye, ba tare da an kama sunan kowa ba, kowaye ka kama sunansa ba bai zama to Allah ba, ya zama tagutu. Dan saboda ka dangana mar wata sifa wanda Allah shi kaɗai ne ya cancanci ya kaɗaita da shi, a jingina mar, ka jingina wani Allah. To kuma ɗaya abubuwa guda biyu, misali manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, na farko Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma da cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Akwai wanda suka fassara da masallatai a Allah, amma galibin malaman tafsiri sun tafi akan cewa gabobi na sujada, goshi da hanci da tafi hannu da gwiwoyi guda biyu da kan yatsu na sawu guda biyu, gaba ɗaya halitta ne na Allah. Allah shi kaɗai ne ya halicce shi ba tare da taimakon wani ko ainihin wato musharakan wani ba. To idan an ka tashi girmama wato Allah, sai a lankwasa wa'annan gabobin da Allah shi kaɗai ne ya halitta, to a lankwasa shi domin girmama Allah. A lokacin da aka yi wa wani Allah ya gani bai hana ba, to wannan mutum ya zama tsagutu a karan kansa, ya zama tsagutun wanda ya bar wannan abu. Sujada ba a yi wa kowa sai ga wa? Sai ga Allah. Wanda aka yi mar sujada a gabansa bai hana ba, ya zama tsagutu. Misali, manzo Allah alaihi salatu wassalam, wani da ya zo ya ce mishi, sha Allahu wa shi'ita, idan Allah ya so kuma kai ma ka so. Sai manzo Allah ya ce, a ja'altani lillahi niddan, kana so ka sanya ni kishiya ne ga Allah? Kul sha Allahu wahda. Yace ka ce idan Allah ya so shi kadai, dan idan Allah ya so ko ni Annabi Muhammadu ban so ba zai auku. Wannan shine haƙƙi. Amma bai kamata ba a zo a jingina ma haƙƙin Allah kai shiru, tunda manzo Allah an jingina ma bai shiru ba. Na haka an fahimta. To duk wanda aka yi mar wani bauta ko ainihi wato, misali duk abin da dai ake kira shi bauta aka zo aka mar, ya yadda bai hana ba. Idan bai hana ba ya nuna cewa me? Yana so kenan. Saboda haka wannan mutum ya zama tagutu. Daga cikin nan ne za a iya fidda waɗanda aka musu bauta ba su ma san an musu bauta ba. Ina fata an fahimta. Ko da mutumin a ce babban malami ne, yana kwance a cikin kabarinsa, sai wasu suka zo suka yi wa kabarin tawafi. Kun san da ana tawafin kabari? Sai wasu suka zo suka fuskanci wannan kabari ɗin, suka ɗauke shi a matsayin kibla, aka yi sallah, suka yi wa wannan kabarin sallah. Kuma wannan na gani da idona, ko ba a makasan nan ba, a Madina wasu suka zo, in sun zo, ka san ga a Madina za ka kalli kudu ne, za ka kalli arewa ne kai sallah. Kudu ne, eh, kudu ne, za ka kalli kudu kai sallah. To idan suka zo, a madadin su kalli kudu sai su juya wa kudun baya, wato su juya alƙibla baya, su fuskanci kabarin manzo Allah, su wa kabarin manzo Allah sallah. To kaga manzo Allah bai yadda ba. Asali ma sauran mutuwarsa da kwana 3 ko a makamanci haka, lokacin da ya rashin lafiya na mutuwa, ya ce, la'ana Allahu al-yahud wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masjidan, ala fala tattakhidhu qabri masjidan fa inni anhaakum an dhalik. Sauran mutuwarsa, manzo Allah ya rasu da sauran kwana 3, yana faɗin wannan hadisi. Ya ce Allah tsinewa Yahudawa da Kiristoci, sun ɗauki kaburrukan annabawansu a matsayin gurin sallah, sun ɗauke shi a masallaci, suna wa wannan kaburruka ɗin sallah. Ya ce to, ga umarni na fofo, kar ku yadda ku ɗauki kabari na a matsayin masallaci da za ku wa kabari na sallah. Ce ni ina hana ku akan wannan. To wannan manzo Allah da rayuwarsa yayi, da za a tayar da manzo Allah ya ga wannan mutumin ba hana? Saboda manzo Allah tunda ya faɗa, ai bai yadda ba. To dan wani ya zo ya yi wa kabarin manzo Allah sallah Kuma in ya itikadin cewa wannan mutumin zai iya biya mar buƙata, ya kafirta. Wannan ku yi fa, wannan shine hukunci. Hukunci ne na musulunci muke faɗa. Wallahi ban ma buƙatar mu fusatar da wani, mu sa wani haushi, dan ba shi ne ya kawo mu nan ba. Ban ma buƙatar mu sa wasu mutane haushi ko ya makamanci haka. Wanda yake yi ma ɗan uwanmu ne, Allah ya ganar da shi ya bari. Abin da zai sa ya yi barin imaninsa ne, ya yi barin musuluncinsa. To kuma idan ya yi barin musulunci, mu muka yi asara. Saboda haka wallahi ban mu faɗi waɗannan abubuwan don fusata wani ko don kyamun wani, don kan wani abu. Wannan hukunci ne na musulunci, Annabi ya faɗa. Na fata an fahimta. Saboda haka duk wanda ya roƙi wanda yake cikin kabari, wallahi ya kafirta. Allah ta'ala ya kiyaye. Allah ya kare mana imani. To kaga na farko Iblis, na biyu wanda aka mar bauta ya yadda. Annabi Isa ma bai yadda ba. Ko ba haka ba? Akwai wanda suka ce Annabi Isa Allah ne, akwai wanda suka ce dan Allah ne, akwai kaza, akwai kaza. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu, innaka anta allamul ghuyub. Saboda haka Annabi Isa bai yarda da bautar da aka mar ba. Ina fata an fahimta. To wanda ya yarda da bautar da aka mar, wannan mutum ya zama tagutu. Wa man da'a an-nasa ila ibadati nafsihi. Duk wanda ya da'awa mutane ya ce su zo su zama bayi a gare shi, su mar bauta irin bautan da ya kamata a wa Allah, wannan mutumin na farko shi ya zama kafiri, ya zama gunki. Wanda ya yadda ya yi wannan abu shi ma ya zama kafiri, ya zama mai bautan gunki, ya zama tagutu kenan. Misali Fir'auna, ɗin min tagutu ne. Dan ya ce, "Qala ana rabbukum al'a'la", ni ne ubangijinku mafi ɗaukaka. Ya kira mutane su zo su mar bauta, ya allantar da kansa, ya bautar da mabiyansa. Na fata an fahimta. Saboda haka duk wanda ya yi irin wannan da'awa din ya zama kafiri. Kuma Allah ya nuna cewa annabi ko wani mala'ika ma bai da incin ya kira mutane su zo su mar bauta su bar Allah. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillahi. Amma abin da zai kira zuwa gare su, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Sai Allah ya ce, wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba, a ya'murukum bil kufri, a ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimuna. Kaga wannan aikin kafirci ne a nassi Alqur'ani. Mutum ya yi da'awan mutane su zo su mar bauta, wannan mutum ya zama tagutu. Wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaibi, duk wanda ya yi da'awan cewa ya san abin da ke aukuwa baɗi ko gobe, wannan mutum ya zama kafiri. Dan saboda ya ɗauki wata sifa ne daga cikin sifofin Allah ya ɗaura wa kansa. Na fata fahimta. Babu wanda ya san gaibu sai wa? Allah. Bai cewa annabi ya faɗa wa mutanen duniya su ji. Ni ina mamakin waɗanda suke cewa annabi ya san gaibu. Shi annabi bai yadda ya san gaibu ba, kai ka zo ka ce mishi ya san gaibu. Wani irin magana ne wannan? Karanta Alqur'ani. Allah ya ce wa manzon Allah, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Bal iddaraka ilmuhum fil akhirah, bal hum fi shakkin minha, bal hum minha amun." Allah ya ce, "Qul ya Muhammadu, ka faɗa mutanen duniya, kowa ya ji, ka shelanta, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah." Sararin samaniya da cikin ƙasar duniya, saman duniya da ƙasar duniya, ko ina ba wanda ya san gaibu. Kwata-kwata babu wanda ya san gaibu sai wa? Illa Allah, sai Allah. Waye ba da wannan umarnin? Allah. Ma waye? Ma manzo Allah. Ya faɗa wa, ya faɗa mana mu. Inda yake ƙara fitowa fili, Allah ya ce ka faɗa wa mutane kai ba ka da mallakan komi in ba Allah ba. Wala aqulu lakum indi khaza'inullahi Wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malakun, in ka zo Hudu kenan. Wala aqulu lakum inni malakun, in ka je Lan'ami kenan. Dan ayoyi suna kaman juna. Ina fata an fahimta. Qul la aqulu lakum indi, bari mu ɗauko daga Lan'ami. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malakun. Ina fata an fahimta. A Hudi, suratu Hud, Allah ta'ala ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malakun. Dan su garda su suka wasa wannan abu. Wala aqulu inni malakun wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira. Ka faɗa wa mutane, qul la aqulu lakum indi khaza'inu, ba na ce muku ina da taskar Allah na alkhairi. Ina fata an fahimta. Wala qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaiba, ba zan faɗa muku cewa ni na san gaibu ba. Allah yake ce ma manzo Allah ya faɗa wa mutane, ya faɗa musu da cewa baya ce musu shi ya san gaibu. Ayoyin Alqur'ani ne, ba hadisi ba ne balle ka ce mu da'ifi. Na wata fahimta. Sannan a cikin suratul Lan'ami din Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Wa indahu mafatihul ghaib, Allah shi ke da mabudin ilimin gaibu, yake la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya sani sai shi Allah ɗin. Sai ka kasa fahimtar wani irin larabci ne suke da wanda za su fassara waɗannan ayoyin saɓani haka. Na wata fahimta. Ƙarshe-ƙarshe suratu Al-A'raf, Allah ta'ala ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, dan darra wala naf'a suratu Yunus ne. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa, ina ga suke ni ina so a dinga ɗauko mini ba. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ina fata an fahimta. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minuna. Allah ta'ala ya ce ka faɗa wa mutane qul la amliku li nafsi naf'an, ba na iya mallaka ma kaina. Wato ana gawa manzo Allah ya faɗa wa mutanen duniya, ka faɗa wa mutanen duniya cewa kai Annabi Muhammadu ba ka iya mallakawa kanka wani amfani wanda Allah bai so ya mallaka maka ba. Qul la amliku li nafsi naf'an, sai ya ce wala darra, ba na iya kare kaina da wani cuta wanda Allah bai kare ni da shi ba. Mai mallaka mun wani amfani shine wa? Allah. Mai kare ni da wani cuta shine wa? Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Idan Allah ya nufe ni da amfanin wani abu to zai same ni. Idan Allah ya nufe ni ya kare ni da wani cutarwa to zai kare ni. Amma idan Allah bai so ba, ba zan samu ba. Idan Allah bai so ba, ba zan iya kare kaina ba, sai da izinin Allah. Wannan annabi kenan. Sai Allah ta'ala ya ce ka ƙara gaya musu cewa walau a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Ni Annabi Muhammadu da na san gaibu da na yawaita wa kaina alkhairi. Walau wannan ne ake malam da wannan wani dan bidiya wanda yake kare bidiya suna muƙabala, wai ana maganar lau. Karanta lau a dukkanin littattafai na nahau suna cewa harfin limtina'i, harfin limtina'i limtina, yani imtina'i jawab sharti li adami itmam sharti aw li adami wujudi sharti. Wato da na san gaibu da na yawaita wa kaina alkhairi. Bari mu yi Hausa gwari gwari. Abin da ya sa bai yawaita wa kansa alkhairi ba shine ne bai san gaibu ba. Wato idan sanin gaibu ya tabbata, tukwanan yawaita alkhairi din zai tabbata. Haka ne? Me ya hana Rishin gani, rishin sanin mi? Gaibu. Shine harfin limtina, limtina. Limtina jawabu shart li adam wujudi ash-shart. Ina fata an fahimta. Saboda haka manzon Allah alaihi salatu wasallam bai san gaibu ba. Kuma baka darajanta shi ba in ka ce ya san gaibu. Dan ka ɗaura mishi hakkin da ya kamata a ɗaura wa Allah. Shi manzon Allah bai yarda a ɗauki hakkin Allah a bashi ba. Ina fata an fahimta. Amma a dinga kawo wasu shubuhohi, ai Allah ta'ala ya ce kaza da kaza da kaza, wannan ba lokacinsa ba ne. Wanda yana son ƙarin bayani ya je karanta littafi Ilmul Ghaibi na Dr. Ahmad Al-Gunaiman. Malami ne a kisim na aqida a jami'ar Musulunci ta Madina. Ya wallafa littafi akan ilmul ghaibi. Ina fata an fahimta. Akwai abin da ake kira wato al-ghaibul waqi da al-ghaibul mustaqbal. Akwai abin da ake kira al-ghaibul mutlaq da al-ghaibul muqayyad. Ina fata an fahimta. Abin da ya auku na ɗaukan darasi a yanzu, gaibu ne a gare mu? Gaibu ne? Ba gaibu ba ne. Amma yanzu wani wanda yake Damagaram ya san wanda yake cikin masallacin nan da abubuwan da muke yi, gaibu ne a gare shi. Da saboda bai sani ba, bai san a ina muke ba, bai san me muke ba. Gaibu ne a gare shi. Ina fata an fahimta. Wannan shine gaibul waqi din. Kuma gaibu ne ga mutanen da za su zo shekara 10 baya, wanda za a haife su a nan gaba, da saboda ba su sani ba. Kuma haka Allah ta'ala ya yi ta'arifin wannan nau'i na gaibi din ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mar, wato a ƙarshe suratu Yusufa, ya ce, "Wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkuruna." Baka tare da su a kafin haka sai ya ce, "Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkuruna." Wannan labarin gaibu ne muke baka, dan saboda baka gurin a lokacin da ƴan uwa Annabi Yusufa suka yi wa Annabi Yusufa makaro. Amma su ƴan uwa Annabi Yusuf da shi Annabi Yusuf ɗin, abin da ya auku a karan kansa ya zama gaibu a gare shi da ƴan uwansa? Bai zama gaibu ba, asali ma su suka yi abu. Amma manzo Allah da baya gurin, sai Allah ya ambata mishi wannan kissan kuma ya ce labarin gaibu ne muke baka. Na fata fahimta. Irin sa ne a cikin suratu Ali Imran. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. Lokacin da ana rikicin waye zai reni Nana Maryamu, manzo Allah na guri? Baya guri. Amma abin da ya auku sai Allah ya ambaci wannan abin cewa gaibu ne. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين وما كنت من جانب الطور. Kaga duka lokacin da Allah yake wa Annabi Musa magana akan Turi Sinana, manzo Allah yana nan? Baya nan. Amma Allah ta'ala ya ambaci wannan abubuwa gaba ɗaya ne gaibu. To abun da yake aukuwa a kiyama da abubuwa, ni'iman kabari da azaban kabari da kaza da kaza, wa'annan gaibubukan babu wanda ya sani sai Allah, sai kuma wanda Allah ta'ala ya sanar. In ko Allah ya sanar da wani mutum wannan abu, ya tashi daga sunan gaibu. Ina fata an fahimta. Duk abin da ya tashi daga wajen Allah ya zo gurin wani, ya tashi daga gaibul mutlaq. Da saboda wani ya samu ilimin wannan abu. Ina fata an fahimta. Saboda haka karatun gaibu yana da yawa. Duk wani ko da sunan malinta ne zai ce maka ya san gaibu, wallahi wannan mutum ya kafirta kuma ya zama tagutu, ya zama gunki. Allah ta'ala ya kiyaye. Wannan shine abu na nawa kenan? Na wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah da iyalan gidansa da kuma sahabbansa gaba.